Group platform sun nan. Amma jama'a, a Sheikh Abu Nabil ya ɗauki logon Peace Media Dawa ya create shi group a Facebook. To bayan ya create shi group a Facebook, ya create ne domin me? Domin kaga Peace Media Dawah musulmi ne, kuma musulunci ake promote. Yasa in wani lamarin wa'azi wa'azi sai a Sheikh Abu Nabil Lami yana share shi wuri, yana share shi wuri. To a Sheikh Abu Nabil kuma cikin law na lamarin media shi bai sani ba. Isa shi Khalifa Peace Dawah Media ranar ni da kere na ga yana wani program, wai wasu mutane na yi su ya suna shi Peace Dawah Media ko Dawa Peace Media ma ne, suna use, suna karɓar da shi kuɗi, suna use, suna yi da shi abubuwa da bai dace ba. Da ni ne ce na shi ce da shi kuma malam a Sheikh Abu Nabil shi ma ya ɗauki logo su ya create group. Bari kira shi, na kira shi kan phone, na ce mai, Sheikh, da shi abin da na ji Khalifa ke faɗi wa isa kai ne ka fite logo sunan kuma ka change sunan, ya sunan shi, group nan, domin haka Khalifa ke faɗi wa.
Tun na jiya da dare ina zaune ina kwanci ma kamar ƙarfe 3 she dan wani almajiri ya kira ni, ya ce ga abin da ya kai shi kan Peace Dawah Media. To amma kamar ka samu damuwa. To ka gani, ko da ma ba offense ba, kai abin ya zama naka, picture ka na sa, sunan ka na sa, she ka ce kai ka samu damuwa da wannan. Ai kawai shi kenan, shi share. Ko da ma ba offense ba, tun da dai ba suna na ba, sunan ka ne kuma picture ka ne, kawai shi in share. To nan gaba ɗaya da na tashi cikin asuba kamar 3 something, she na delete wannan sunan kuma she na te ga logon ka nan, she na dibiya picture na.
To yanzu ina zuwa.
A ina nan.
Eh, yi magana, yi magana ka kare, yi magana, yi magana.
Maraicen ga she Zibiya shi ma a dan wani sosai ya call na, ya ce ga abin da ya gani. To amma ya call ka, kun yi magana, ni na iya wani ba ka ce ni na create group page nan. She ya ce to shi dai ka samu damuwa, ya call ka in ya so da ni da kai mu yi magana. To she call ka, ya ce da kana so mu zo a wala a yi haƙuri saboda ban da iya kuma akwai abubuwa kadan.
Ba da ma ana jin ka, ana jin ka daidai kaka da.
Kana son da mu zo kan live in ya so mu yi magana jama'a a su ji. To abin da ya sa ka gani live kenan.
To yanzu na maka abu. Ka confess da mutane kamar kai ka create, ka yadda kan wannan.
Kamar ni na create group page nan.
Eh, ka yadda kai kai ko?
Ni na create, ni na create.
To mutane sun zo kan comment da muka sa suna zage mu, wai mu mutanen banza ne. Ga ma guda daga nan da ya zazzage ni da muke tafiya da ba, kuma maluma ke tafiya da mu, kuma banda wannan, ya sunan shi kanka waɗanda ke tafiya da mu, saboda ni ban take decision by myself. Mutane na mai kamar all the time I take a decision based on, ka gane ko malam? Amma ni abin da nake yi duka waɗanda suka samu yan management da mu manyan da ke tafiya da mu, ban take decision by myself. Amma kamar yanzu kan da mutane ke kallo na wanga magana, ni ta wuri na, ni dai ni ban da matsala, ni na kare wanga magana, ni na end. Amma in ka ji wani due process batun wani anything da ya concern batun law, to ka gane ba ni ba ne, management din African Finale muna da yawa. Kuma ka je ji audio mu cikin management na gwada she sun bi hanyar doka, saboda hanyar da aka bi aka register abin. Saboda always muna so muna make sure kaman organization nan an protect shi, saboda me? In ba mu kan duniya gobe, musulmai da talakawa, marayu, makafai suna cin amfani shi. Ba ma yau sa aka yi irin wannan gaggawa she ka gano masala. Shi sa malam, daga nan ne ina kallo na barka. Allah ne ya kawo mana sauƙin wannan al'amari, mu abin da ya faru duka baki da ban san ba ko kana da wani magana da aka faɗi ƙarshe.
Magana na ƙarshe, na dai san kamar Peace Dawah a Halifa create, amma in ka create aiki kuma kana da waɗanda kake aiki da su.
Na.
Kuma da abin ya zama magana kuma a kai aka kira ka da kai muka tattauna.
Na.
To amma ba damuwa, na nemi yafiya ga wajen ka wanda waɗanda suka samu damuwa.
Na.
Kuma ba mugun aiki ne na niyya in yi ba, kuma sa'an nan ba da wani mugun manufa ba ne.
Na. Na.
Kuma shi duniya duk abin da kake yi akwai jarabta a ciki.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Da haka, aha, ba da damuwa. Kamar yadda dai ka faɗi min, kai baka da problem.
Wallahi ban da matsala.
Na gode, Allah saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amma duk wanda ya samu problem ya ce yana so ya bi da wani hanya da hanyar doka, na doki.
Eh, ba da damuwa.
Allah na gode maka, Allah saka maka
Amin, amin, amin. Insha Allah mun magana daga baya. Na gode.
wa
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya Allah, idan ni na yi wannan abu, ya Allah ka bari mutane ka ci gorin mutane. Ya Allah, ina roƙonka, Ubangiji Allah, ka halakar da ni. Ubangiji Allah, ka halakar da ni. Idan sun Peace Dawa su suka kulla min wannan sharri, ya Allah, ka bar su wallahi. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka, Ubangiji Allah, ka bar su. Ubangiji Allah, ka halakar da su. Ubangiji Allah, ka yi rugurugu da su. Allahumma anzil alaihim ba'saka shadid. Allahumma anzil alaihim ba'saka shadid. Allahumma anzil alaihim ba'saka shadid alladhi la yuraddu ala alqawm alkafirin. Allahumma anzil alaihim.
Ina zuwa na kai ko ba na ka to magana kai ko.
Eh, ni dai na kai wannan group ɗin nan.
To kai ka create ko?
Eh,
To amin, amin, amin.
amma ko da ya samu problem ya ce yana so ya bi da ni wani hanya da ake ɗauka, na doke shi, ni ma jarabta da ya same ni cikin wato aikin Allah kenan. Da haka magana ne kenan.
Eh, ba damuwa.
Alifa, na gode maka, Allah.
Duk abin da mai shi ke yi, Ubangiji Allah, ka hada da shi da wannan abu. Ya Allah, na roke ka, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Abin na Halifa Peace Dawa ya zo ya aska cewa kamar ni na yi, ya Allah, idan na roke ka yanzu na zan dana muku. Allah, idan na taɓa yi, Ubangiji Allah, ka sina min albarka. Ubangiji Allah, idan makirci.
Ina zuwa na kai ko ba na ka to magana kai ko.
Eh, ni dai na kai wannan group ɗin nan.
To kai ka create ko?
Eh,
To amin.
Allah, idan na taɓa yi, Ubangiji Allah, ka sina min albarka. Ubangiji Allah, idan makirci. Ina gode ma Allah. Arifa, Arifa, ni masoroci ne, ni masoroci ne, amma abin da kake son ka tumince ni da shi, ka yi min makirci, na san Ubangijin Allah ya kare ni. Ya Allah madaukacin sarki, ya Allah, duk abin da nake yin shi kan social media, Ubangijin Allah, saboda kai nake yi, fadan ka nake yi. Ya Allah, na roƙe ka, fada na ya zo, Ubangijin Allah, ka sauko ka yi min fada na. Ya Allah, na roƙe ka, fadan ka nake yi, Ubangijin Allah, ka sauko ka yi min fada na tsakanin ni da Alifa da management shi. Abin da suke tuma na da shi, bank account na create abin ga with bank account kofi ne ne ina sa nuna picture. Ya Allah, idan ni na yi wannan abu, Ubangiji Allah, ka halaka da ni. Ubangiji Allah, ka kamar waɗanda suka tuhuma na da wannan abu, da wannan ya ba su shawara, da wannan yake musu daɗi, da wannan suka yi comment kamar na yi, da wannan suka kai ni police station.
Number two kuma da za mu tambaye ka ba.
Eh, eh.
Ina zuwa. Kaga kai mutum ne, kai ba mala'ika ba ne. In aka ce mutum ya ni ko da aka ce mutum ya yi abu, ni na yarda don mutum ne, mutum kuma ya yi kuskure, kowa ya yi. To amma menene makasudi da ya bani kai ka yusu wannan faton Peace Dawa, ka yusu sunan ka create wannan, menene makasudi?
Alifa, na san wayanda suka koronka kuma da wannan kai su kuka samu wato damuwa kadan. Sun bari ka san cewa kamar ni almajiri ne.
Correct.
Aha, kuma sa'an nan ai dawa ne ake yi.
No, eh, kama.
To, maksudina manufina shine dawa ne zan yi.
Amika da toy na ma mi. Ye ni da bi afia.
Eh, saboda ina wa'azi, ina kutuba da su sauransu. Na iya na post.
Magana ka kamar ya saya duba phone ka wani magana ka na mamu ji yanzu.
Na ce,
Eh.
maksudina ko nufina, ni almajiri ne kuma mai dawa.
Na.
Eh, nufina ne zan yada dawa na ke.
O nufin ka duka kenan. Ke sa kai ka create.
Eh, duka. Eh, duka ke.
To.
Ya kuri game da batu maganar da kake yi ma jama'a.
Na.
A dangane da wannan abin da ya faru, duk wanda ya samu damuwa game da wannan, ina roƙar da shi ya yafe mu, wa khasatan wannan na roƙe shi sosai shine ke ga sunan shi a khalifa, saboda idan mutum na riƙe da abin shi bai baka ba, ko da ka roki ya samu damuwa, mayarwa ya kamata ka mayar.
Na.
To ina ka ɗaukar ka cikin wannan abin da ya faru, ka yafe ni. Wannan shine sakuna.
Insha Eh, na zuwa na kai